Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, mace mai quality, mai capacity. Tana zaune cewa an tara tawaga ba za a tafi. Ku ga mata, ku ga mata, maza mu ga sunan ga ni ban san inda suke koyo auren ba. Wallahi ni ban san inda maza mu suke koyo aure da barazanan banza da wofi. Sai uban iya chatting na banza da wofi, kuma wai kai ayi magana. Kar a yi magana sai chatting, chatting ya fi ƙarfin su. Ka zauna kai ta chatting, ido ya mutu. Kana ka sai idon ya makance, a barki da zuwa asibiti kina fama da tsohon makaho. Lokacin da ido yake da lafiya ya wulaƙanta ki. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana zaune, an ɗaga ta duba wura-wura, bata ga abin wuyanta ba, bata gani ba. Ce musu ta yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, ban ga abin wuyana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mai shela, matan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ƙanƙanin shekarunta, tawaga na yaƙi. Ke ina kika capacity? Ina ma kika san shi? Waye ma zai barki ki yi wannan in ba baza ki a duniya ba ce munafuka. Ta tsaye da tawaga, ta sa aka tsaye da tawaga. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sa na ta nema. Tana kwance akan cinyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kwance akan cinyanta. Babanta Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa, sai ya ɗauko sanda sai cuccukure ta haka, yana ya hankali hankali kar Annabi ya tashi. Sai ta juya haka, tsabarayen capacity, sai ta juya haka, ba ta so kar ya mata fada, sai ta juya kai. Ana zaune aka nema, dalilinta ayan taimama ya sauka, dalilinta ayan taimama ya sauka. Ya ce roƙe ta, ya ce mata to kin gani an nema an nema ba a samu ba, yanzu kan mu tafi. Ana tashi raƙumin tana ɗaga ƙafa sai ga abun wuya. Shi kuma yana zaune, suweta wannan ba zai ɗauka miki ba. Asibiti in ya zo sai dai ya zo ya tsaya naɗa hannu, ya sa glass kaman nawa nan, yana ce miki wai to ya jikin, to ya jikin, ta baki wannan ba zai iya ba. So this is just a problem. Shi yasa kullum in aka ce kafin mu yi aure, idan kuka lura in za mu yi aure mata ake tara, ki yi biyayya, ki yi kaza. Wa ake tara maza? Wa ake ce musu? Nobody. Ba a gaya musu. Kuma aure ana yin shi gefe ɗaya ne, ɗayan ba a yin sa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So let's face reality. In dai ana so a zauna lafiya, duka both side ne. Kuma wallahi mu daina shiga sharo ba shanu a sabgan auratayya. Idan za ki faɗa gaskiya, ki faɗa gaskiya. Mu ji tsoron Allah, mu faɗa gaskiya. Sannan na uku ko shine kyauta, receiving gifts. Wannan kyauta yana da daɗi, musamman mu matan Hausa Fulani. Idan kika ba da, aka ba da cefane, kika cika ₦10, to kina da list ɗin da zaki ƙara masa ₦20. Wata da wannan kuɗin ƙaryan take siyan zani. Ba za ta iya kuɗin magi kyauta, wallahi ba za ta bayar ba. Ta ɗauki kuɗin magi kyauta, wallahi baka isa ba. Amma ita tana son kullum a riƙa bata. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Shi yasa yanzu maza mu bar muku ƙarya ba. Idan suka tashi aure sai su gudu su je suna neman ƙabilu. Su ƙabilu an yi musu training ɗin serving ɗin miji da nema su taimaka a gida. Mun kuma an koya mana wayo da buɗe riga, mu buɗe riga kullum, ɗan canji 5, 10 mu kwashe. Saboda kina da ciki ana so miki akwatuna na ƙarya. Dole a bubuɗe anguwa a nuna. Wannan shine problem. Ku tsaya ku ji. Kun ga ko ku daina ganin kaman ko ana ce Hausa Fulani, Hausa Fulani, zagin mu ake. Wallahi da matan Hausa Fulani ba wanda ya sai nuna mata yatsa saboda tarbiyya da kamala irin nata. Matan Hausa Fulani akwai tarbiyya, akwai kamala, tana tarbiyya da kamala. Amma yanzu duk mun zubar. Yanzu ba ƴaƴanmu ba ne a TikTok tsirara. Ina kunyan mu, ina al'adan mu, ina mutuncin mu, ina kiman mu? Babu, babu. Yanzu wanda muke faɗa ɗazun, iyayenmu ɗin da suke sa tuwo, su sa miji, su yi waye waye, ba iyayenmu na Hausa Fulani ba ne? Wasu iyayen ne da muna da kwatancen da ya kamata mu yi irin na Hausa Fulani akwai, amma mun je mun ɗebo wani abu daban mun kawo yanzu. Mun gane wannan? Kyauta yana ƙara danƙon soyayya. Kuma idan za ki kyauta dan Allah, ki kyauta dan Allah. Kar ki kyauta, duk kyautanki da iyawanki da ba da kyautanki da duk abin da zaki, wallahi ki rubuta ki aje, baiwar Allah, dole ya sai ya ga wata. Namiji is polygamous. In dama kina yi ne kar ya taimaki, kar ya nemi wata, to kin yi a banza gawana. Wani lokacin zaki ɗauka ne ki bashi ma ya soke ya ɓoye, ya ce miki bashi da lafiya zai je asibiti, sai zai ba budurwar shi ne kuɗin. Idan baki don Allah ba fa. Eh, ya gaya miki ce baban shi bata da lafiya, zai je ƙauye ya ba da kuɗi, ashe budurwar ne za ta je makaranta.
Kuɗin ki ne a ɗauka, wallahi bayan da zaki. Ni dai ina faɗa kullum, ba za ki sake gidanki saboda wata 'yar iska ba. Muna ganewa? Ba za ki sake, kin gani, in za ki zauna a aurenki ba, ki zauna a aurenki ba. Ki zauna a aurenki ba. Ta. Na huɗu shine quality time. Wannan lokacin da na faɗa da farko, kun tuna lokacin da na faɗa da farko, na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga isha'i a dawo gidan nan, quality time kenan. A ba wa juna quality time. Za ku ga duk wannan ƙananan faɗan ku za mu ga babu shi. In dai ana ba wa juna quality time, to za mu ga duk wannan ƙananan faɗan babu. A za a ɗan yi wasa, za a yi dariya, za a fahimci juna. Mun gane wannan? Sai physical touch. Physical touch ma da na ba da misalin sa. Physical touch shine, a za a yi salamu alaikum, a ina gajiya, lafiya kalau wallahi, ya, how are you feeling? A lafiya kalau, ya jiki jiki dai kaza kaza, to zo ki kwanta. Wata ma ina kika taba ganin kwanciyar ko da kusa da mijinki? Wata wallahi a gidan aurenta ta zo ta zauna kusa da mijin ba. Kira Allah ta ciki ban guri. A gidan aure, a gidan aure mijinki ne, amma baki isa kina da buƙata ki tinkare shi ba. Ke yar gidan uban waye? Ke isa ma? Shi ne mai mabukaci, shi ne yake da wannan, amma ke baki isa ba, baki da wannan, baki da wannan kasan. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu neman mai addini, idan mai addini ya san wayan nan. Ke ka ɗebo wani gardi da bai san me yake yi ba, problem din kenan. Shi yasa idan kika zo kika ga mata da mijinta suna zaman soyayya, ta daure ta yi fixing gidanta, suna hada soyayyarsu, sai ki ji an ce ta mishi magani, saboda ba mu saba ba. Ai magani ne, we believe in magani. Shi yasa wannan yake kai mu gidan bokaye da yan tsubbu. Shi yasa muka kare a maganin mata. Za mu aurar da 'ya'yanmu duk mun mai da su dabbobi. Za ki aurar da 'ya'ya, ki ba 'yarki ne mace za ki aurar da ita, miji fa baki san lafiyarsa ba. Ki ba ta cicibi, ki ba ta kaji, ana surutu, ana surutu. Shi yasa ba na son rabon nan ni. An ce ana surutu, ana surutu. A bata ciccibi, a bata baru, a bata kaza, a bata bakin tsimi, a bata farin tsimi. A ta kadai ta sha magani ya fi dubu ko shekarar ta 10 bata. Sai an jima kuma idan ta fara zina sai ta fara Sayyidina Umar, Sayyidina Umar Allah ya da ya fita yana zagawa, ya zaga, yana zagawa, sai wani gida ya samu mata an yi tana ta kirari, nan tana kirari. Ye wannan gidan waye? Sai aka ce wani ne da aka yayi da ya yasa na Hafsa. Sai ce mata da dare ya yi wakila mu kai Ramadanin farko, ni kaina nake tuna na yi aure saura wata 3 a fara Ramadan, amma da aka fara Ramadan sai na ga fa abubuwa yaya ne, ban gane ba fa. Muna ganewa? Ban gane ba. Majority iyaye yawanci mu ne muke tashi da asuba, ƴaƴanmu ba sa tashi. Yawanci sai kiga sai dai a je a tada yara, a ce tashi to ga tuwon, sai a je a ɗan yi brushing, sai a zo a ci tuwo. Ba ma koya wa 'ya'yanmu aiki da Ramadan, wallahi ba ma koyawa. Wannan yana ba wa mutane wahala. Ki zam in ba ki zauna ummi kin targeting ɗin rayuwa, because ke naki yayi dab da Ramadan ma. Za mu ce dab da Ramadan, domin yau da Ramadan kwana 12 zuwa 13 ba. Haka ne ko?
Bai fi 12 to 13 days ba Ramadan. Haka ne? Za a gama bikinta, za ta tafi. Ga gajiyan biki, Ramadan zai kama. So ki sani cewa baiwa Allah ya miki. Duk abin da zaki ki da zuciya ɗaya, ki gode wa Allah subhanahu wataala kin riske wannan Ramadanan. In Allah ya sa za mu kai. In Allah ya sa za mu kai. Mun gane? Yanzu wasu wataƙila ana gobe Ramadan za a tafi, an fara Ramadan din za a tafi. Haka dai muna roƙon Allah ya mana arzikin ganin watan Ramadan. Nasiha ta ga mata nan shine, idan kina da yar uwa ko makociya ko dangin miji ko miji ko ƙawa, dan Allah abin da ke tsakaninki da ita ki roƙe ta gafara. Muna ganewa? Ki roƙe ta gafara. Mijinki ki roƙe shi gafara. Wata tana ce mun, "Malama, yanzu kika je kika ce a kina roƙon gafara, sai ya fara masifa, ya ce kin je kin wani abun banza ne kike roƙon shi gafara." Na ce a idan kika zo yanzu ce kai mun je walima, dukkan ku nan na san dai izini aka bayar aka zo ko? Eh, daga wasu masu gari da masu Bauchi. Eh, me za a faɗa? Idan kika je buɗan bakin ki kawai zaki ce, to gaskiyan al'amari wallahi da muka je yau an yi magana akan Ramadan kaza kaza kaza, sai ki shimfiɗa can, sai ki ce masa idan da wani abu wanda na maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, ka yafe mun, mutuwa yanzu kaza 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 kaza. Mun gane wannan? Kar ki ji ke da kika sauke da farko, kika yi ƙoƙari kika sauke da farko, kin fi kowa. Dan Allah, karatun Qur'ani mu mai da hankali. Mun ga inda Najeriya take nema ta rikice. Bayan Ramadan za a shiga zaɓe. Mu karan kanmu ba mu san wane shugaba Allah zai bamu ba. Idan muka gyara namu halayyan, muka ji tsoron Allah, Allah sai bamu nagari. Ƴaƴanmu suna makaranta, suna son aure, muna son mu zauna lafiya, muna so mu ci gaba a rayuwa, abubuwa daban-daban. Wannan tsoro na Boko Haram, kidnapping, bandits, dole mu yi bending down. Ƴaƴanmu ne, mu muka haife su. Allah ya shiryar mana da su, masu shirya ne. Allah ya kama ƙarshen wannan masifa. Mun gane wannan? Sannan ɗan abin da muke da shi, don Allah mu yi ready. Maƙotanmu, idan kina da gero mudu 10, zaki wannan ɗan uku hudun ki cire ki bayar. Ƙawaye, idan akwai ƙawaye, ku yi niyan alkhairi. Wannan irin da ake yi na Ramadan ina dafa abinci, idan ina da ruwa zan bayar. Maman Arabi ta kawo alale, maman Alhaji ki je ki kawo puff puff, mu haɗa mu kai masallaci. Wannan shine zumuntar Ramadan. Mun gane wannan? Idan muka zo muka hada, to yanzu za a yi Ramadan, ba sai a je a ce wata ƙungiya ba. Mu da muke nan yanzu, muna nan a estate guda ɗaya, misali muna estate guda ɗaya, kina da ƙawaye, ƙawayen ki uku huɗu, zaki so ku tashi aljanna tare. Me za mu yi? Abin da za mu yi, me za a dafa? Eh, shinkafa mu dafa. Muna da ƙarfin mudu ɗaya, mudu ɗaya muka bayar, Allah zai buɗa mana gobe mu yi abin da ya faka. Mun gane wannan? Amma in kika zama marowaciya, komin abin da zaki kin kama sutura, wannan in zaki fito ki kyauta da shi, sai kin fito daga jajja wanda ana ɗauka yana yagewa. Dan Allah mu ji tsoron Allah, mu gyara halayyar mu, mu ji tsoron Allah, mu yi wa juna addu'a, mu riƙa sa junan mu a cikin addu'a. Mun gane wannan? Mu rage gulma, mu rage tsugudidi, mu rage gulma, mu rage tsugudidi. Dan Allah mu yi wa mazajen mu addu'a, mu faɗa alkhairi ko mu shiru. Muna gane? Allah Ubangiji ya mana albarka. Idan akwai tambaya sai a yi tambaya da sauri kafin a tashi. Babu tambaya? Amare, babu tambaya? Kin saka muke sai an tashi sai ki jana can. Wallahi da na sani da na ta karki wani ɗauki waya ki kira ni. Eh, bikin Ummi ne Amina. Ka in zaki tambaya ki yi tambaya. Ba tambaya ko? Kin yadda ba tambaya? Madan ba tambaya? Madan ba tambaya ko madan? Babu ko? Eh, babu tambaya ko? To. Na? Ah, muna da ƙa'ida. A yanzu ne aka yi darasi. Eh, dan Allah ko yafe wa juna. Wallahi mu ko yafe wa juna. Da daɗi fa, da daɗi fa. Ke ajiza ne, ni ajiza ne, duka mu muna yi wa juna laifi. Wallahi dole mu koyi yafiyan nan. Yawwa, a ƙarshen ƙarshe, dan girman Allah in za a zo masallaci mu bi sahu, mu ji tsoron Allah. Masallaci fa zai dawo, za a dawo da sallar ta ko za mu je isha'i, za mu je mu kiyamul laili, haka ne? To dan Allah mu ji tsoron Allah. Sahu, a gyara sahu, a ji tsoron Allah. Kar ki ɗebo mana wari, ki zo ki kwanta ki ci alale, ciki ya kumbura, minti 2 bacci ya ɗebe, kina sake mana iska. Mu zo mu tashi ke ba sallah ba. Dan Allah za mu yi ta fa. Ku tsaya mu bi sahu, mu ji tsoron Allah. Masallaci wajen ibada da kuma a rera surutu, maza mutane na gaba. A yi abin da za mu yi, an tashi daga masallaci a usi a tafi gida.
A riƙa usewa. Dan Allah mu zama masu kamala. Ƴaƴanmu mu sa ido akan su, kuma mu daina watsewa gaba ɗaya muna barin gida empty. Akwai wanda ba su da tsoron Allah, sata ne a gaban su. Mun gane wannan? Duk irin wayannan mu gyaggyara. Sannan dan Allah kar ki zauna a gindin murhu, ke ne dafa kaza, ke ne dafa kaza, ki ɗauki fushi. Da ba baki saba azumin Monday Alhamis ba, babu azumin kwana 3 a wata, ba komai. Abin da kawai kika saba, ke ki fara jin haushin mutane. Ana azumi kina kallon fina-finai, wai ɗaya bai miki rana. Ana azumi, yunwan azumi ya kama ki, baki san ibada ba, ki fara zage-zage, kina dukan yaro, kina kai dan ubanka ri uba ya zo wuce, kina dukan ubanka, kina mari. Dan Allah mu yi ibada cikin ikon Allah, mu roki Allah ya karɓa mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi, ya din samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma, domin kai ne Allahu, kai ne Ar-Rahman wa Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Al-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafiz, Al-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzil, Al-Sami, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl. Ya Allah, kai ne Azul Jalal wal Ikram. Ya Allah, kai ne Al-Hayyu Al-Qayyum, ubangijin da kai sa bisa dukkan komai da wa, ubangijin mai sarkin masu kirki, ubangijin mai sarkin adalci, ubangiji mai kyauta sarkin masu kyauta, ubangiji mai tausayi sarkin masu tausayi, ubangiji mai bayarwa a lokacin da ka ga dama. Kai ne mai ƙarfin iko, mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai tattawa, ubangiji mai saukar da ruwan sama, mai fitar da tsirrai, ubangijin da kai sa mun kai ne fadan da ake zuwa ya rabbul izzati. Allah ginka muna roƙon ka na Allah ka zauna da lafiya da ita da ƴar uwarta mijinta. Allah ka bashi ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da sutura na halal. Allah ka sa su fahimci juna. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka ba mijinsu alkhairi ba shari ba. Allah ka zauna da su lafiya. Allah muna roƙon ka sanya albarka cikin aurarrakin mu gaba ɗaya, ka ba mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da sutura na halal. Allah muna roƙon ka, kai ka san abin da yake zukatan mu baki ɗaya. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, na shari Allah ka kawar mana. Allah muna roƙon ka ɗora maka akan halal, ka raba mu da haram. Allah ka zaunar da Bauchi lafiya, ka zaunar da Najeriya mu lafiya, ka zaunar da duniyar musulunci lafiya. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Allah, Allah ka sa mu riske da lafiya da imani, ya rabbul izzati. Ya Allah muna roƙon ka ba mu abubuwan da za mu taimaka wa ƴan uwanmu, ya rabbul izzati. Allah ka sa bayan Ramadana mu yi da halayen cikin Ramadan mu riƙe, ya rabbul izzati. Ka sa mu zama musulmi masu tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Halayyar mu na banza Allah ka raba mu da shi. Allah sa mana tsoron Allah. Allah ka ce mu da imanin halayyar biyo kai, Allah ka raba mu da shi. Ƙarya, ha'inci, zalunci, hasara, ji da kai, ya shirka, annabi, gori, rowa, Allah ka raba mu da shi. Allah mun roƙe ka dan iyawanka, dan isan ka, ya rabbul izzati. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Musulmai ƴan uwan su gidan gaskiya, Allah ka rahama ka kabar su na da Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauka mana ɗaukar rai, wancan kabari, tsallake sirati da hisabin kai amar rayi min azulal wal ikram. Ya Allah muna roƙon ka dan iya dan ka dan kudura da irada. Allah ka ya mana kurakuran mu, abubuwan da muke yi daidai Allah ka ba mu ladan su, na kuskure Allah ka yafe mana. Ya Allah mu roƙe ka da iyawanka. Ya Allah, bayin ka da suke kwance asibiti ba su da lafiya, ka ba su lafiya. Wanda suke gida da jinsu da jinya, Allah ka ba su lafiya, ka sa zai mana kafara ɗaya. Ka raya musu wanda ba su, Allah ka ba su hatsarukan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. لا اله الا الله، لا اله الا الله رب السماوات والارض. في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.